Allah, har yanzu babu ɗan siyasa gogagge a arewa da ika Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan kuma a jihar Kano ne, Barau ne yake bin bayan su. Allah ya kai mu, ba za ka ga Kwankwaso ya fito da ɗan takara a ADC, ka ga yadda za a yi afuwajen afuwajen za a to ko waɗanda suke cikin gwamnatin Abban, a cikin kashi 100, kashi 60 wallahi magoya bayan Kwankwaso ne. A yanzu ni ba ni da niyyar na ba Abba a yanzu, kuma ba zan bi shi ba. Kwamanda a siyasa haɗari ne ga marasa gaskiya, kuma ƙauna ce ga waɗanda suke sa a tabbatar da gaskiya da adalci, waɗanda suka yarda talakawa bayinsa ne. Kuma idan baka wasa ba, Kwankwaso sai ya sake kafa gwamna uku a jihar Kano. Mutum mai kishin al'ummarsa, ina son mutum mai kishin jiharsa, ina son mutum mai kishin ƙasarsa. Barau Maliya, in dai kai mutumin kirki ne ba tambaɗaɗɗe ba, wajibi kai masa addu'a. Idan ka ɗauki North West Development kawai a yanzu, state bakwai a ƙarƙashin wannan shi ya ba da motion ta zo, sannan ga ofis ɗinta a Kano, sannan ga ya sa an ware mata kuɗi na musamman. To shi isa Barau ɗan kishin North West ne, ɗan kishin Kano ne, ɗan kishin al'ummar Kano ne. Kai ko yanzu Barau idan Allah bai ba shi gwamna ba, ya zama gwamna, domin ya yi abin da gwamnatocin arewa ba su yi ba. Shi isa ina nan tare da Barau, kuma umarni da ibayar wannan gaskiya ne, don ina son ci gaban jihar Kano, yake son a ba gwamnatin dama don ta yi yunkurin wasu abubuwa ta kawo wa mutane Kano ci gaba. Amma ka sani, uwa inda yake jagora, ni ma haka nake jagora. Don haka ba zan taɓa yadda in yi tafiyar da ban ji ra'ayin magoya bayana ba. Don haka a yanzu ni ba ni da niyyar na ba Abba a yanzu, kuma ba zan bi shi ba. Abu ɗaya da Abba zai yi, na rantse maka da Allah zan bi shi. Yau a wayi gari ya ce masifar da take cikin birnin Kano ta ruwan sha ya ɗauke ta, wallahi zan bi shi. Amma duk wannan ayyukan da yake aikin baban giwa ne. Ka duba biliyoyin kuɗi da muke samu a jihar Kano, amma ba wata uwa da aka tsinana mana. Ko da yake dama ya ce gwamnatinsa maha'inta ne a cikinta, daga manyansu har yaransu. Kuma mun tabbatar mun gani, domin muna ganin wannan yaro Abdullahi wata Rogo ya canji biliyan 6 da miliyan 500, ba san waye isa shi ba, amma magana shiru kake jinta. To kaga dan haka uwa inda ya faɗa ba masu gaskiya a cikin gwamnatin mu, kuma ba za mu shiga gwamnatin da ba masu gaskiya a cikin ta ba. Barau ko da ya faɗa, ya ba yaransa umarni, ya ba 'yan ƙungiyoyinsa umarni. Ni kuma kaga ƙungiya ta ba ƙarƙashin Barau take ba, ƙungiya Arewa Media Group Organization, sai dai tana goyon bayansa. Sannan ni ciyaman ɗinta, ni ma ba a ƙarƙashinsa nake ba. Siyasa ce ta haɗa mu da shi da amintaka da kuma amana. A yanzu ma yana cin alfarmar Barau ɗin. Ba don haka ba inna zan fito in tona asirin wannan gwamnatin a siyasa, ba don ta ci albarkacin Barau ba, da shi gwamnan ba zai iya bacci ba idan na ɗauko masa wasu maganganu a siyasa. Kaga har yanzu ya ci albarkacin Barau. A hakan yanzu ya ci albarkacin Barau. Ka rabu da kwamanda. Kwamanda a siyasa haɗari ne ga marasa gaskiya, kuma ƙauna ce ga waɗanda suke sa a tabbatar da gaskiya da adalci, waɗanda suka yarda talakawa bayinsa ne. Duk ɗan siyasa, duk ƙaryarsa, duk isarsa, duk burin ƙasarsa, daga kan shugaban ƙasa abin da ya kai gwamna, sanata, ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha, ciyaman, kansila, ƙaryarsu ta talakawa ce. Don haka ƙaryar mai ta ƙira ce. Don haka kuma na yadda da aƙidata, na yadda da abin da na gada a wajen ubana, na yadda da abin da na gada a wajen Malam Aminu Kano, na yadda da abin da na gada a wajen Rimi. Aƙida ta gaskiya, son talakawa da kyautata musu, da 'ya'yansu a raba su da daba, 'ya'yansu a raba su da shaye-shaye, 'ya'yansu su yi ilimi. Uwa inda Barau ya sa a gaba, babu ɗan siyasar da isa wannan al'amari gaba. Iga ya rushe ta'addanci, ya rushe jahilci, ya rushe watan daba, ya rushe sara suka irin Barau Jibrin ba a arewa gabaki ɗaya. Shi yasa ina ai siyasar tukunna, ai bata zo setin da zaka zo kai wannan magana ba tukunna. Ai akwai gurmi a siyasa a gaba, a cikin APC din ma akwai gurmi. Ina gaya maka, billahi lazi, duk waɗanda kake sani waɗanda aka hana Barau gona, wasu ba sa yarda da cewa Allah ne ya hana shi. Wasu mutane waɗanda suke munafunci, suke ƙiyayya da su, su suka yi munuba. To amma ina so in gaya maka, da yawa a cikinsu wallahi tallahi sai sun yi antifati.
Allah ya kai mu, ba za ka ga Kwankwaso ya fito da ɗan takara a ADC, ka ga yadda za a yi afuwajen afuwajen za a to ko waɗanda suke cikin gwamnatin Abban, a cikin kashi 100 kashi 60 wallahi magoya bayan Kwankwaso ne. Ba za lokaci yi ka gani. Wallahi idan na ga yana da inganci, wallahi zan yi shi. In dai na ga ya fi Abba inganci, wallahi zan yi shi.
Jam'iyyar taka?
Ai ba jam'iyya ake yi ba yanzu, mutane ake yi yanzu. An rabu da wannan tun lokacin da aka yi jam'iyya ta kirki ta mutuntaka lokacin PRP da NPN.
Duk da siyasar da kuka yi da Kwankwaso, yanzu ka iya goya wa ɗan takararsa baya idan har ka gamsu daga
Amma yanzu To baka ji an ce ba ta da makiyi na dindindin, ba ta kuma da masoyi na dindindin. In Kwankwaso ya canza a nan take, kuma zai canza, bai makara ba, ito bar Allah, i komo hanyar gaskiya, i rage girman kai, i rage tsagawa da sauransu. Na rantse maka da Allah, har yanzu babu ɗan siyasa gogagge a arewa da ika Rabi'u Musa Kwankwaso. Idan kuma a jihar Kano ne, Barau ne yake bin bayan su. Amma saniyar ware irin Ganduje, ka zo ka ce wai za ka samu wani alheri a ƙarƙashin Ganduje, har abada har gaban abada a siyasa. Domin ba ɗan siyasa ne mai kwarjini ba, ba ɗan siyasa ne mai tausayi ba, ba ɗan siyasa ne mai adalci ba.
Amma a ƙarshe, misali yanzu gangankon da aka yi a jam'iyyar ka ta APC da taron mutanen da suka taho suka haɗu da ku, kuka haɗu kuka dunkule da magoya bayan Sanata Barau, kana nufin Kwankwaso zai iya fito da ɗan takarar da zai iya kada ku?
Wallahi zai iya kada mu, domin a cikin jam'iyyar APC din taron da aka yi taron tsintsiya ba shara ne, taron kumfai teku ne, duk zancen banza ne, buƙata ce ta kawo su. Yau idan Abba bai shiga aljihunsu sun tsatsaga ba, kaji ne, kaji ne, ba za su yadda su ba Abba ba tare da ina watsa musu watan tsakuwa ko kuma a ce dawa ba. Kuma duk ranar da gwamnatin ta zo ƙarshe, za ka ga yadda za su jifan macacciyar mage da Abba a siyasa, kuma su koma wajen Kwankwason. Kuma idan baka wasa ba, Kwankwaso sai ya sake kafa gwamna uku a jihar Kano. Bara ma ya ɗauki Ibrahim Khalil, shi kenan.
Ya ɗauke shi ya bashi takarar gwamna?
Ya ɗauke shi ya bashi mataimakin gwamna, ya fito da gwamna mai quality wannan al'umma za su yarda da shi. Kuma duk abin da yake wa mutanen Kano ya tuba, zance da yake irin na na isa duk ya daina su, imai da al'amuransa ga Allah ne mai yi, iso mutane ba tare da girman kai ba, ba tare da kuma cewa ya nuna ya isa ba. Allah shi ne isasshe, ya nuna shi bawan Allah ne, Allah ne yi shi ɗaukakan nan, Allah ne ya ba shi ita, to zai zauna lafiya, al'umma kuma daga ƙarshe za su so shi. Wannan maganar da nake so in faɗa kenan.